قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
Bismillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa qatafa atharahum wa sara ala nahjihim ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar da shiryarwa ta Alƙur'ani, ya sa Ƙur'ani ya zama dalilin tsiranmu duniya da lahira. To idan ɗan uwa yana son ya samu karɓuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, sa'annan kuma yana so Allah ya karɓa masa, to Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da wato bautata masa da kuma neman yardansa da kuma bin tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga idan kana so Allah ya karɓa maka, to ka bi Allah kuma ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To idan ka bi Allah da manzansa, to ka gama samun tsira duniya da lahira. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man ya'ba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Yace dukkan al'ummata za su shiga aljanna banda wanda yaki. Sai Allah ya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jingina shi ga wanda yake. Sai sahabbai suka ce waye zai ki son shiga aljanna? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya mun biyayya ya shiga aljanna, wanda kuma ya saba mun ya ki shiga aljanna. Kaga anan ya nuna cewa in dai mutum yana son ya shiga aljanna, to ya bi Allah da manzansa. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi biyayya ga Allah, sa'annan kuma ku yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya ce duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, ku yi riƙo da shi da turaman haƙoranku, sa'annan kuma duk abin da ya hana ku, ku hannu. Shi sa ya ce ma amartukum an shay'in fa'tu minhu mastata'tum wa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu. Hadisin Imamu Bukhari da Muslim ya ce duk abin da na umarce ku da shi, ku zo da shi gwargwadon iyawanku, kuma duk abin da na hane ku, to ku nisanci wannan abin. Ashe kenan duk mutumin da yake so ya samu daraja a wurin Allah da manzansa, kuma ya samu ƙaunar Ubangijinsa, to ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan har sahabbai Allah zai ladabtar da su, saboda manzan Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya ba su doka a yakin Uhudu shekara ta 3 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda Qurayshawa suka taso don neman fansa akan mutanen da aka kashe musu manya-manya daga cikin wato jigajigansu a yakin Badar. Bayan shekara ta zagayo suka zo Uhudu don su kashe wato su samu daman da za su rama abin da aka yi musu a Badar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi mutane 50 ya sa su a Jabal Ruma, ya ce ko da Allah ya ba mu nasara kada ku sauka, ko da kun ga mushrikai sun samu nasara a kanmu suna ɗaukan mu kamar yadda shirwa ke ɗaukan ɗan tsako, kada ku sauko daga wannan wato dutsen, ku zauna a inda kuke. Sai dai wato mutane 40 daga ciki sai suka saba. Dalilin haka Allah ya jefa musu jarabawa, aka rotsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai a wannan. Shi ya bada doka, aka saba dokan, amma da bala'in ya zo bai takaita akan waɗanda suka saba ba, hatta waɗanda suke gefe, shi mai dokar ma sai da bala'in ya shafe shi, saboda an rotsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai, an karya mai haƙoransa na sama da na ƙasa. A ciki aka kashe sahabbansa kusan guda 70. Daga ciki akwai sayyidu shuhada, shine Hamza bin Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala anhu, da su Mus'ab bin Umair, da su Anas bin Nadar, da Amr bin Jamuh, da sauran sahabbai da aka kashe su a wannan yaƙi. Ashe kenan man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Allah kuma duk da ya yafe musu. To mu duba idan irin wa'annan waliyan na gaskiya wanda Allah ya yarda da su, Kuma su ma sun yadda da Allah har zuwa ranar tashin kiyama. Kowa a cikinmu yana karanta ta a cikin Ƙur'ani. To ina ga ni da kai mai kallo na ko sauraro, fa min babi aula idan muka saba wa dokar Allah da manzansa, irin wannan jarabawa ta same mu. Ya Allah, kada ka jarabce mu da irin wannan musiba, ka shiryar da mu da shiryarwa ta Alƙur'ani, ka sa Alƙur'ani ya zama haske a gidajenmu da zukatanmu da kuma wajen sana'armu da rayuwarmu gabaki ɗaya, ya zama dalilin shiganmu aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.